Babban ƙalubale da muke fuskanta, mu fito mu gaya ma kanmu gaskiya, a ƙaramar hukumar Kauru. Muna samun goyon baya, muna samun haɗin kan matasa, muna samun haɗin kan iyayen matasan domin su fito su yi jam'iyyar APC a yayin da ake zaɓukan kakan zaɓe in ya taso a ƙaramar hukuma da ƙasa da jihar baki ɗaya. To babban ƙalubalen da muke samu, ba ma samun roman demokuraɗiyya da matasa ke samu amfana a ƙaramar hukumar Kauru ba, kuma suna ba mu haɗin kai, kuma suna yin jam'iyyar APC 100%. Misali, ka duba ka gani dukkanin abin da ake buƙata a cikin kudancin jihar Kaduna na neman haɗin kai a yi jam'iyyar APC, babu ƙaramar hukumar da matasa ke ba da goyon baya da haɗin kai irin ƙaramar hukumar Kauru, amma kuma su ne jana baya wajen samun abin yi. Idan gwamnatin jiha da gwamnatin mai girma gwamna Uba Sani za su duba su kalla, bai kamata su kalla matsalolin gidan shugabannin na jam'iyyar APC, matsaloli rigingimu da ke tsakaninsu ba, sai su kallaci al'umman, su kallaci jam'iyyar da ake yi ita kaɗai tilo. Ƙaramar hukuma ɗaya a kudancin jihar Kaduna ita ke yi mai yin APC tun daga zaɓen Janar Muhammadu Buhari har zuwa zaɓen gwamna Nasir El-Rufai zuwa yau Uba Sani. Babu ƙaramar hukuma ɗaya da PDP ta taɓa samu a ƙaramar hukumar Kauru in ba APC ba. Duk in ka ji APC sai dai Kauru a kudancin jihar Kaduna. A cikin ƙananan hukumomi guda takwas, ƙaramar hukumar Kauru ne muke alfahari, amma kuma mu ne jana baya. An ban mu a baya. Yanzu kaga misali zan maka, wannan zaɓe na cike gurbi da aka yi, an yi a ƙaramar hukumar Kauru, an yi a ƙaramar hukumar Kudan. To kaga irin roman demokuraɗiyyar da ƙaramar hukumar Kudan suke amfana da shi, wallahi kaga sun ba ma jam'iyyar APC kunya. Jam'iyyar APC ke kan wannan ɗan majalisar jiha, haka suka karya jam'iyyar APC suka zaɓe jam'iyyar PDP. Mu kuwa kaga su suna amfana da jam'iyyar APC ma, mu ko da ba mu amfana da komai. Ka duba misali hanyoyin mu, amma da aka zo zaɓen nan wallahi muka sake jam'iyyar APC, duk da Uba Sani ya zo ya yi mana alƙawari a kamfen nashi a yaƙin neman zaɓe, ya ce in Allah ya yarda da wannan kamfen yayi ne alƙawarin samun hanyoyi a ƙaramar hukumar Kauru, amma har yanzu shiru. To muna kira ga shugaban ƙaramar hukumar Kauru, muna kira da zababben ɗan majalisar namu na jihar Kaduna, muna kira ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kauru da shugabanni, don Allah don Annabi su kai mana koke halin da muke ciki a wajen gwamnatin jihar Kaduna. Ko ba su kai ba, gwamnatin jiha, gwamna da kanshi ya zo yaƙin neman zaɓe ya gani halin da muke ciki a ƙaramar hukumar Kauru. A cika ba kuma da ladabi da biyayya. Dama mu an samu masu ladabi da biyayya ne. Kofin zaman lafiya tun zamanin mulkin sojoji na ƙaramar hukumar Kauru ne. To muna alfahari da wannan, kuma a samu an samu da da'a, an samu kuma da ladabi da biyayya. To muna ma shugabannin mu fata alkhairi, kuma muna roƙo, muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna kafin zaɓuɓɓuka na gaba ya taso, ƙaramar hukumar mu ƙaramar hukuma ne na yin APC. Kullum yau yanzu ma muna ƙara samun nasarar baƙi masu shigowa mana, sababi masu shigowa jam'iyyar. To fatan mu a ci gaba da jam'iyyar APC, fatan mu baƙi a ci gaba da zuwa. Gudun in ba ma samun ci gaba da ayyukoki, to jam'iyyar za ta dinga watsewa, kuma ba ma buƙatan a dinga jam'iyyar tana rugujewa tana kuma samun jana baya a daidai wannan lokaci na mulkin Uba Sani. A taimake mu a kallaci hanyoyin mu. Misali, dukkanin faɗin gundumomin ƙaramar hukumar Kauru 11, to duka babu wata hanya da zaka haɗa daga gunduman ta kawo ka headquarter ƙaramar hukumar Kauru. Misali, irin ƙuri'an da Makamuwar ke badawa, ba za ka taso a mota daga Makami ka shigo cikin garin Kauru ba headquarter, sai ka zagaya ta ƙaramar hukumar Soba, sai ka zagaya ta ƙaramar hukumar Kubau. Haka mutumin da ya taso daga ƙaramar hukuma, daga gunduman Kauru ta East, Kauru ta Gabas, to sai ya zagaya ta ƙaramar hukumar Kubau. To hasali mutanenmu na da ke gunduman yankin ƙasan Chawai ga baki ɗaya, in za su zo ƙaramar hukumar Kauru headquarter, wallahi sai sun zaga ƙaramar hukumar Lere, sannan kuma su biyo ƙaramar hukumar Kauru. To muna cikin wani hali na rashin kayan more roman demokuraɗiyya a halin da muke cikin ƙaramar hukumar Kauru.